Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura. Sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. A ranar 4 ga watan 8 shekara ta 2007 da misalin ƙarfe 11:07 na dare, wani mutum mai suna Ibn Durwaish As-Sar'i ya rubuta wani labari wanda ya zagaye intanet gaba ɗaya. Ga abin da Ibn Durwaish As-Sar'i ya fara cewa kafin ma ya fara kawo labarin, cewa ya yi labarin da ya sa duniya kuka. Sannan ya ce, an yi wani matashi mai matsakaitan shekaru wanda sanayyar da ke tsakaninsa da wata yarinya ta sa ya fara santa so na hauka. Sai ya zamana a lokuta da yawa tare suke fita shi da ita. Kuma wani lokacin idan suka fita suna daɗewa tare da ita. Bayan wani lokaci mai tsayi da ƙulluwar alaƙar da take tsakaninsu, sai budurwar ta ji tana so ta nisance shi, don haka sai ta tsaya tana tunanin hanyar da za ta bi domin ta yi nesa da shi. Kawai sai ta kira shi a waya ta gaya masa cewa wani saurayi ne ya zo gidansu neman aurenta, kuma mahaifinta ya amince da saurayin, don haka ita ma ta amince tun da dai mahaifinta ya yarda. Shi kuma saurayin ya ce ba za ta yiwu ba wani ya ƙwace mini ke, domin haka gobe zan zo gidanku in nemi aurenki a wajen mahaifinki. Ta ce masa ai mahaifina ya riga ya yi ma wancan saurayin alƙawari, kuma har sun tsaida ranar da za a ɗaura aurenmu, don haka abin da ya fi kawai shi ne mu rabu. Saurayin ya ce mata ba za mu taɓa rabuwa ba, don haka ki shirya a duk lokacin da na ɗau waya na kira ki, to ya zama wajibi ki zo gurina domin na gan ki. Idan kuma ba haka ba, ni kuma zan ɗauki hotunan da muka ɗauka ni da ke in je in nuna ma mahaifinki. Ta ce masa a'a, kar ka yi haka, kai ma ka san abin da zai faru idan baba ya ga waɗannan hotunan. Sai ya ce to yanzu ina buƙatar ki fito in gan ki. Haka ta fito suka tafi yawo wata unguwa. Suna cikin tafiya suka zo wucewa ta gefen wata maƙabarta da take kusa da filin motsa jiki. Sai budurwar ta ce masa ya tsayar da motar, ya ce mata saboda me? Ta ce masa ina so in shiga cikin maƙabarta domin in yi wa mahaifiyata addu'a. Saurayin ya ce bai kamata ki shiga maƙabarta ba kasancewarki mace. Ta ce don Allah kar ka haramta mini yi wa mahaifiyata addu'a, domin abu ne da ba zai wuce minti 5 ba. Saurayin ya tsayar da mota kuma ya ce mata sauko in raka ki. Ta ce a'a, ba sai ka raka ni ba. Haka ta shiga maƙabarta, shi kuma ya tsaya a cikin mota yana jiranta. Saurayin ya jira har zuwa minti 10 kuma gashi yamma na ƙara yi amma ba ta fito ba, don haka sai ya ji ya damu har ta kai ya sauko daga mota. Ya doshi maƙabartar, yana ƙarasawa sai ya ce ma mai gadin maƙabartar, ina budurwar ta yi wacce ta wuce ta nan a ɗazu? Mai gadin maƙabarta ya ce ni ban ga kowa ya wuce ba, kai tun da aka yi la'asar babu wanda ya shiga cikin maƙabartar nan. Saurayin ya ce ka gaya mini inda take, in ba haka ba zan kira maka 'yan sanda. Mai gadi ya ce ka kira duk wanda kake so ka kira, na gaya maka ni ban ga kowa ba. Amma kana nema ka tuhume ni da abin da ban da masaniya a kai. Sai saurayin ya ɗauki wayarsa ya kira 'yan sanda. 'Yan sanda suka zo maƙabarta kuma suka tafi da mai gadin da saurayin zuwa ofishinsu. Bayan ɗan sanda ya saurare su sai ya ce a gaskiya sai an zo mini da mahaifin wannan yarinya sannan za a iya warware wannan matsalar. Sai aka je aka taho da mahaifinta.
Sai ɗan sanda ya ce masa, "Kai ne wane, mahaifin wance?" Ya ce, "Eh, ni ne mahaifinta, me ya faru?" Ɗan sanda ya ce, "'Yarka tana ina?" Mahaifinta ya ce, "Ai ta mutu tun shekaru 2 da suka gabata." Saurayin ya ce, "Ban yarda ba, bayan awa 2 da suka gabata ina tare da ita." Mahaifin ya ce, "Amma kai mahaukaci ne ko? Wacce ta riga ta mutu tun shekara 2 da suka wuce, sannan ka zo ka ce wai kana tare da ita." Ɗan sanda ya ce, "To ina buƙatar in ga kabarinta." Mahaifinta ya ce, "To sai dai kuma." Yana faɗar haka kafin ya ƙarasa maganar sai ɗan sandan ya katse shi ya ce, "Ba mu da wata hanya da za mu iya bi mu gane gaskiyar wannan lamari in ba wannan ba." Don haka sai dukkaninsu suka ɗunguma suka tafi maƙabarta. Sai ɗan sanda ya ba da umarni a tone kabarin. Haka suka tone kabarin, ai kuwa suna tone kabarin sai suka ga abin mamaki. Ba wani abu suka gani ba illa yarinyar da suka gani ga ta nan a kwance a cikin kabarinta, amma kuma ba likkafani ba ne a jikinta. Rigunan da saurayinta ya siffanta cewa su ne a jikinta lokacin da suka rabu, to waɗannan rigunan su ne aka gani a jikinta. Sannan kuma jikinta bai canza ba, kai ka ce yanzu yanzu ta mutu ko kuma dogon suma ta yi. A nan take mahaifinta ya faɗi ƙasa a sume, shi kuma saurayin nata sai ya durƙusa ya riƙa mata magana yana cewa, "Masoyiyata, ki tashi, ga ni nan na zo tare da mahaifinki." Nan fa suka ga alamun cewa kamar tana da rai. Don haka sai ɗan sanda ya kira motar asibiti. Haka motar asibitin ta zo ta tafi da su zuwa asibiti domin duba lafiyarta. Haka ta kwashe kwana 7 a asibiti, ga ta dai da ranta amma ba ta magana. Duk wanda zai shiga wajenta sai dai ya yi abin da zai yi ya gama, amma ba za ta ce masa uffam ba. Da saurayin ya ga jama'a da yawa suna yawan shiga inda take, ya hana mutane shiga, ya zamana cewa daga shi sai danginta su kaɗai ne suke shiga ɗakin da take jinya. Kowa daga cikinsu yana so ya yi mata tambayoyi, amma kuma babu hali kasancewar ba ta yin magana. Wata rana da daddare wani saurayi da yake aiki a asibitin ya shigo wannan motar wacce ta sauke ta a maƙabarta. Sannan ya shiga wajenta yake gaya mata cewa saurayinta, ma'ana wannan mai motar, ya roƙe ta don Allah idan masu jinya ko wani ya zo ya tambaye ta, ko da likita ne, game da abin da ya faru, to ta gaya masa abin da ba gaskiya ba. Bayan wasu awanni da faruwar haka sai ga saurayin nata ya shigo, yana shigowa ya same ta a ɗakin da take jinya. Sai ta fara nuna masa cewa bai dace ta yi haka ba, bai dace mu faɗi abin da yake ba gaskiya ba. Haka ta riƙa yi tana ihu, shi kuma yana ta rarrashinta har dai ya samu ya kwantar mata da hankali. Bayan wani ɗan lokaci sai take gaya masa cewa a wani lokaci da ya gabata kamar shekara 2, wani irin rashin lafiya ya kama ni, jikina ya canza, fuskata ta yi yalo-yalo, ya zamana cewa ba na iya cin abinci, sai dangina suka riƙa zargin cewa ko ina da ciki, don haka sai dangina suka dage sai mun je asibiti an gwada ni. Ni kuma na ƙi yarda, na ce musu, ba ku yarda da ni ba ne?
Idan ba ku yarda da ni ba, to ku bar ni na mutu a nan. Wannan magana da na faɗa ita ce ta sa 'yan uwana suka ga cewa tamkar na yarda cewa ina da ciki. Tun dama akwai wani maƙwabcinmu da nake yawan gaisawa da shi har muke hira. Sai suka yi zargin cewa shi ne ya mini ciki. Haka suka zo suka riƙa dukana ina kuka. Shi kuma mahaifina cewa yake yi, ku kashe ta, idan kuka kashe ta shi kenan sunanmu ba zai lalace ba. A wannan lokacin mahaifiyata tana tsaye tana kuka tana cewa, ‘Yata, ‘yata, don Allah kar ku kashe ta. Haka na zauna a wannan hali suna dukana har ya zamana cewa ba na iya magana. Nan fa na riƙa taƙarƙarewa ina furta wasu kalmomi waƴanda su ba su ji me nake cewa ba. Sai mahaifina ne ya durƙuso ya sa kunnensa kusa da bakina na raɗa masa kalmomin da nake faɗa. Ba komai nake gaya masa ba face, "Baba, ban aikata ba, baba, ni fa babu abin da na yi." Ina cikin gaya masa haka kawai sai numfashina ya tsaya, idanuna suka ƙafe. Na yi dogon suma, wanda haka ya sa dangina suka yi tunanin cewa na mutu. Sai suka yi mini wanka, suka sa mini likkafani, suka kai ni maƙabarta. Bayan sun kai ni maƙabarta, ina zaune a cikin kabari, na farfaɗo a cikin kabari, sai na ji ni a cikin wani irin duhu. A lokacin ne na fara tunani, na tabbatar da cewa a cikin kabari nake. Sai na fara tunani, to ina mala'ikun da suke zuwa su tambayi mutum meye addininsa? Me yasa ba su zo ba? Ko dai sai an jima za su zo? Haka na tsaya har tsawon kusan awa ɗaya. Amma ban ga alamu ba. A wannan lokaci sai na fahimci cewa suma na yi aka kawo ni kabari aka binne a tunanin na mutu. Haka na yi ta ƙoƙarin to ɓangaren dama na kabarin har dai na samu hannuna ya ɓullo. Bayan na daɗe ina kankaran bangon kabarin sannan na samu na fito daga cikin ɗan ƙaramin ramin kabarin da yake gefe, sannan na zo na tunkari babban wanda an sa ƙasa da itace duk an rufe ni. Haka na riƙa sa hannuna ina karce ƙasan nan da faratana. Can bayan kamar awa ɗaya sai na ga cewa na fara ganin haske. Haka na yi ta yi, na yi ta yi, na ci gaba har na samu na fito. Ga shi a lokacin wajejen asuba ne. Da na samu na fito daga kabarin sai na samu ganyen bishiyar dabino na rufe ramin da na fito ta ciki. Sannan na tafi gida mafi kusanci da maƙabartar. Na samu gidan a buɗe, mai gidan bai daɗe da dawowa daga sallar asuba ba. Na shiga na gaya musu cewa wasu ne suka yi yunƙurin yi mini fyaɗe, ni kuma na samu na suɓuto da ƙyar. A wannan lokaci na mayar da likkafanina kaman zani da wani abu kaman mayafi. Haka dai na ci sa'a, suka duba jikina suka ga yadda aka jijji mini ciwo, wanda yannena ne suka daddake ni har na ji wannan ciwo, sai suka yi tunanin cewa tabbas gaske ne wasu sun so su yi mini fyaɗe. Haka na samu na yi wanka, ina canza kaya, kawai sai na fice ba tare da sun sani ba. Haka na shigo gari na nemi aiki, na samu wajen da zan riƙa aiki. Idan na yi aikace-aikacen da zan yi, na ga dare ya kusanto, sai in koma maƙabarta, in shiga wannan ramin da aka gina aka binne ni in kwanta.
Har izuwa lokacin da na haɗu da kai ka ɗauko ni. To amma ga shi yanzu ka ce kan na faɗi gaskiya, to yaya zan yi? A wannan lokacin kawai sai saurayin ya samu ya sace ta daga asibiti, ya tafi da ita ƙauyensu, ya gaya ma danginsa dukkanin abubuwan da suka faru. Haka danginsa suka yadda ya aure ta, suka ci gaba da rayuwarsu a nan. Wannan wani labari ne da ya yi yawo a intanet, ni kuma Admin 9 na zaƙulo muku shi, na kawo shi yadda suka kawo shi, ko da yake na ɗan canza kaɗan daga ciki. Ku kasance da tashar mu mai suna Gidan Tara da take saman YouTube. Mun gode, mu haɗu a labari na gaba.